Dakarun juyin juya hali ta ƙasar Iran ta yi iƙirarin cewa ta lalata na'urorin rada na sojojin Amurka guda 10 masu matuƙar muhimmanci a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da lalata yawancin jiragen drones masu tsada daga cikin waɗanda Amurka ke amfani da su. Wannan iƙirarin ya ƙara ɗaga tashin hankali a matakin yaƙin tsananin ƙasashen biyu. A cewar jawabin da babban mai magana da yawun dakarun juyin juya hali, Brigadier Janar Aliyu Muhammad Naina ya fitar, rundunar soji ta Iran ta yi nasarar lalata waɗannan na'urorin rada masu matuƙar ci gaba da Amurka ta girka a sassa daban-daban na yammacin Gulf. Janar Naini ya ƙara da cewa Tehran ita ce ke ƙayyade lokacin da waɗannan yaƙin zai ƙare, ba Washington ba. Ya ƙara da cewa radars ɗin da aka rushe sun haɗa da manyan na'urorin da ake amfani da su wajen gano da tsaron iska, wanda a cewarsa ya yi raunana tsarin leƙen asiri da kariyar makamai na Amurka a yankin. Janar Naini ya kuma ce an lalata yawan drones masu tsada da sojojin Amurka ke amfani da su. Wannan ikirarin na zuwa ne a yayin da rikici da ya barke bayan harin Amurka da Isra'ila kan Iran ke ci gaba, inda ɓangarorin biyu ke yin amfani da musayar farmaki da martani ta amfani da makami masu linzami da jiragen sama marasa matuƙi. Rahotanni suna nuni da cewa wannan yaƙin ya janyo tasiri ga harkokin tsaro a Gabas ta Tsakiya, tare da yiwuwar matsawa ƙasashen duniya wajen neman sulhu. Har zuwa yanzu Amurka ba ta fito fili ta yi sharhi ba akan ikirarin IRGC game da lalacewar radars ɗin, kuma hakan na ƙara ƙarfafa cece-kuce akan yadda za a ci gaba da rikicin. Masana suna cewa ikirarin na iya yin tasiri da daidaituwar rikici da nuna cewa sassan leƙen asiri da tsarin kariya na Amurka na fuskantar ƙalubale daga har-haren Iran. Yazid Aliyu, daga sashen Hausa na FBM International.